Sun san abin da suke aiki suke da hankali da ilimi. Ana ƙoƙarin a taimaki al'umma, ga munan duk muna a cikin ƙasashen waje. Muna Libya, muna Algeria, muna kaza, muna ana wulaƙantar da mu. Ana kama mu kamar karnai, ana kama mu kamar kaji. Algeria gashi nan ana wulaƙantar da 'yan Nijar. Babu inda ba a yi ma mata fyaɗe, mace da ciki a kamo ta a wulaƙantar da ta, a sa ta cikin maza, a yi wane ne. Duka 'yan Nijar ana kashe mu, ana wahalshe mu a cikin rayuwar mu. Amma ba mu jin ciwon kanmu mu goya mu wanda zai fidda mu cikin wahala goyon baya ba, sai dai mu zo muna suka. Haka ne kuke so Nijar ta ci gaba? Shi tun min lafsan babu kowa ake cewa Nijar ƙasa ce mafi talauci a duniya. Hawan sojawan gai wata 6 da suka fito suka yi bayani na gaskiya irin arzikin da a cikin ƙasar Nijar, irin ƙaryar da aka yi cikin wata 3 aka zo da aka yi wani ma lissafi har da Nijar tana da takunkumi sai ta wuce ƙasa 17 arziki har Najeriya da ake takama. In dai ci gaba ne, saboda ƙarya ce ashe ake ana taushe mutane. A ce wai ruwan sha Nijar, ruwan sha Turawa su ne suke fitowa. Lokacin da aka yi ƙoƙarin a kori ambasad ɗin Faransa sai da ya muku gori ya ce muku ruwa ma mu ne muke ba ku da. Duk 'yan Nijar ba san wanka magana ba. Hawan sojawan gana aka zo a kama muku ga magana ku sani a gyara muku abubuwa, amma ku zo kuna ta zage-zage don rashin sanin ciwon kanmu. Can ba na tadda ka kwana ko sai na tadda ka kenan. Wallahi yan Nijar in za ku dawo a cikin hayyacin ku, na rantsi da Allah ku dawo, idan ba za ku wallahi rayuwar mu ta kare haka ki ga. Haka rayuwar mu za ta kare. Mu karatun bokon ba mu da shi, ba mu da ilimin bokon ba mu da. Ni na faɗi gobe ku ɗora hoto na ku taɓa cin buru ubana kun saba dama. Ba mu da karatun ilimin bokon ba mu yi karatun addinin musulunci haka zalika muna nan a baya, babu inda muka ci gaba. Muna a baya a duniya. In aka zo za a ƙoƙari a gyara muku rayuwa ku zo kuna ta zage zage. Duk wanda zai zo ya kawo wani abu in dai ku wai ba san ranku ne ba aka kama to wai ba kwa so ku in Nijar. Wanda an ka harbe hilin jirgi kwata kwata an kai da naman shi saboda yana son ya gyara muku ƙasa, amma wai ku yau an zo ana ƙoƙari a saita ku 'yan Nijar, a saita ku wallahi kun kiya. Ba Arabiya ba boko, komi na mu taɓarɓare ne, mu ne a baya a duniya. In wani ya ɗauki da rafon Nijar, musamman ma a ce ɗan Najeriya yanzu ku tsokanar ku zashi Nijar kaza shi kenan. Yanzu in ɗan Najeriya zai ɗaukar da rafo in Nijar ya ɗora haka ya ce ku kasa gaba ku da makarantar boko, ciwo za ku shi ku to ku taɓacin su. Ƙarya an ka faɗa muku, ku da ba kwa son kanku, ba kwa kishin kanku, sai soyayya wani banza can wai ba zo mina na yi muku a cikin ƙasar Nijar. Shekara 13 in ba kashe muku ƙasa mina na san kai. Dan Allah 'yan Nijar ku dawo cikin hayyacinku, ku dawo cikin hayyacinku. In ba za ku dawo ba wallahi rayuwarku haka za ta ƙarewa. Kun ga haka shekara 10 Na ku gane wani abu ko in ce wai ku yi kaza. Amma wallahi yadda kuka ɗauke wannan rayuwar haka, wallahi Nijar ba ta sauya. Waɗannan sojawan sai a yi ta ta ƙare wata ran a zo nan cikin su dai a gaji abin da za a yi nan cikin Nijar, a samu waɗanda za zuwa su babbanke musu wuta su kashe su. Nijar kin nan mu samu mu dawo kuma bayan na yadda aka saba. Amma ina gaya muku magana guda 'yan Nijar, kowa shi zuwa ga magana. Wallahi Allah, wallahi summa tallahi, duk da aka ci muku waɗanda sojawa kafin su gyara Nijar na an kawar da su, aka dawo farar hula irin 'yan tarayyar nan Masu irin wannan baƙar zuciya a ciki, ban ce 'yan tarayya duka ba, ko wasu daga waɗanda suke da baƙar zuciya bayan Faransa suka dawo suka riƙe mulkin Nijar. Nijar, I'm so sorry. You know I'm so sorry. Wallahi I'm so so sorry today. Irin wagga dama ba za ku taɓa samun ta ba har duniya ta tashi. Saboda abin da Nijar ta yi ma ƙasar Faransa cikin Iliya Keljour ne ma duka duka wata, merci beaucoup, wata 6 ne ko aka yi shi. Nijar a cikin Faransa a cikin tanade-tanadenta na shekara 70 da ta yi ma Nijar ko shekara 60 da aji da ta yi ma Nijar, ba ta taɓa tunanin ba a wanga lokaci za a ka a yi irin wanga mataki ba tare da Faransa ta ankari ba. Aka zo aka kashi. To wa billahi lazin Allah, idan aka kawar da waɗanda soja har duniya ta tashi. Ku dai Nijar, wallahi rayuwarku ta kan mazama kai jiyan ku ta yau in ku. Ba waƙa tana trending ba ana cewa kallani na yi kiba ba, eh, na yi fari na yi kiba. To billahi lazin Allah ƙarya na gare ku Nijar. Me yasa aka hana ku karatun boko? Wai a Libya ga zaka gani mutum wai yana da baka ya Libya, mai bak a Libya. Eh, a hana ku karatu. Rayuwar karatu ta canza, ta yi tsada, ta yi birkice ta yadda ku ɗiyan talakawa ba za ku yi ba balle har ku gyara ƙasar ku. Yanzu dama ta samu wadda waɗannan shugabanni ne suke cewa za a sa har harkan ilimi a cikin makarantunmu na boko. In Nijar, mu kama kanmu gaskiya fa. Muna da ƙarancin ilimi na addini ya sa muke wasu abubuwa. Ga ƙannenmu na mata, ɗiyanmu mata, yayunmu mata, yadda suke rayuwa da shiga da abubuwa da dama irin waɗannan abu ne na ƙarancin ilimi na addini. Boko ma aka ɗauko tatacciya wahalalliyar boko aka bamu. Ƙannenmu mata, kun sani na sani, a cikin class ake fidda maza a koya ma mace yarinya 'yar shekara 10 a gaya mata a ce ga yadda za ki yarda ɗa namiji ya amfani da ke ba za ki ɗauki ciki ba, ga yadda za a kaza. Mace a makarantar boko na Faransa a Nijar ake ma ƙannenmu haka. A ce mun waye, ƙannenmu ne ake ma haka. Ka sani in ba a yi maƙaunarka ba, ka san ana yi. Ku bincika kun sani. Mun samu waɗanda suka ce za su yi ƙoƙari harkokin addinin musulunci za su samu na cikin ƙasarmu. Duka mun rufe idanunmu.